Ummi Rahab ta yi barazanar tona wa Adam A. Zango asiri idan ya ƙara ɓata mata suna. A jiya mun kama koyar da Adam A. Zango ya da masoyansa, inda suka yi masa tambayoyi game da sabon shirin da zai fara saki, wato Farin Wata Sha Kallo zango na biyu, wanda zai fara zuwa a tasharsa ta YouTube a yammacin yau ɗin nan. Sai dai a tambayoyin da aka yi wa jarumin, wani mabiyinsa ya masa tambaya kan dalilin da ya sa ya cire Ummi Rahab daga cikin shirin, inda ya ba da amsa a taƙaice kan dalilin cire ta.
Lokacin da na zo da ita cikin masana'antar Kannywood, na dawo da ita, na tabbatar da mutane da yawa inda suna social media za su ga irin zagina da aka yi. Wani ma ba ɗan Najeriya ba ne, daga ko Paris ne ko ina ne, bidiyo ya ce a kama Adam Zango, ya ɗauko 'yar mutane zai lalata ta, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Na tabbatar da wasu idan sun ga bidiyon, wasu watakila ba su gani ba, to ina sanar da ku, ko yanzu kuka je kuka duba za ku ga bidiyon. Akwai waɗanda suka yi rubutu a kaina a Twitter, suka zage ni, suka ce idan dai abin da nake gaskiya in ɗauko ‘ya'yana mana da shauransu ransu. Har a lokacin ma na ba da sa'a, na ce na ba da amsa, na ce watakila dai wanda yake faɗan hakan bai san cewa duka ‘ya'yana babu wanda bai taɓa shiga fim ba, kuma duk wanda yake son ya fim a cikin ‘ya'yana zai yi daga yanzu har zuwa lokacin mallakar hankalinsu. So shi ma ya gama zagin da shauransu, zan lalata 'yar mutane. Duk da haka na saka ta kuma na promoting ɗinta har aka kai ga duniya ta fahimci wace ce Ummi, wace ce kaza, kuma suka gane ita ce kowanne yarinya da tun tana karama kaza da kaza da shauransu. So magana gaskiya shine duk wanda yake ƙarƙashin kamfani na ko yake tare da ni ko ƙani na ko yaro, ina son ga in na ce maka kai nan, ka tabbatar da cewa ba cutar da kai nake so yi ba, abin da ya fi alkhairi ne. Shi yasa nake tura ka nan koman tsananin hanyar da kake ganin cewa a'a za ka takura ko kuma ba za ka ji daɗin rayuwarka ba, ga hanyar da za ka ji daɗi, amma na ce kai nan. Soyayya da ƙauna da son ci gaba da kuma kare ka shi yasa na ce kai nan. Idan ka dage sai kai nan, ni kuma zan dage kai nan. Ina fata kun fahimta. Ta haka in na dage na dage kai kaga cewa baka hanyar nan bai maka ba, so zan ce to Allah ya kiyaye hanya, sai ka tafi hanyar da ya fi maka. Kai ka gano cewa za ka iya controlling ɗin hanyar, za ka iya jin daɗin rayuwarka, at the same time ka kare kanka ba tare da wani yana kare ka ba. That's all. Babu wata rigima, babu wani matsala, babu wani tashin hankali. Hanyar da nake so Ummi ta yi nan take so. So me kuke so in yi? Ba fa ni na haife ta ba. Ba ni na haife ta ba. Ɗan kama da ka haifa kana iya kawo cikin masana'antar harkar fim, ai kana iya haifarsa ka ce masa ga yadda kake so ya yi kuma ba zai yi ba. Ya kuma fi ƙarfin ka, dole sai dai ka kalle shi, kuma ba za ka ce masa Allah ya tsine masa albarka ba. Ɗanka ne, sai dai ka ce Allah ya shirye shi. To haka zalika ita ma ina cewa Allah ya shirye ta, ya ganar da ita, Allah ma ya shiryar da mu baki ɗaya. Wannan shine. Don Allah a daina yawan tambaya ta akan lalle sai na feɗe menene tsakanina da Ummi Rahab ko menene ya faru tsakaninmu da ba a ganta a Farin Wata ba. Please, ya na ɗauke ta, ina so ku sani ‘'yata ce. So ba zai yi a ce ‘'yata ta yi min laifi kawai sai in fito ina ba duniya labarin cewa kaza ta yi, kaza ta yi, ta yi kaza, kaza, kaza da kaza da kaza. Ba daidai ba ne. Ina fata kun fahimta. So ba budurwa ba ce da zan ce yau zan fito in ce a'a in kare kaina ga dalilin da yasa ai kaza da kaza ne, ta yi kaza shine na rabu da ita. No, ba kuma zan faɗa abin da zai sa mutane su fara yawo suna cewa za su zage ta ba. No, ba ni ba ne, a gafarce ni. Amma dai ku sani cewa yanzu dai ba mu tare, ba ta kamfani na, ba ta ƙarƙashin kulawata, tana ƙarƙashin kulawar wani kamfanin ne da ta koma yanzu. So idan za ku yi blaming din wani akan wani yanayi da kuka ganta a ciki, please ku yi blaming din ɗaya kamfanin da suka yi signing ɗinta ko kuma suke kula da ita yanzu. A aje wannan magana, Farin Wata Sha Kallo gobe da misalin ƙarfe 8 zai fito in Allah ya so ya yarda. Ku kasa ku tsare ku kalla.
Sai dai a cikin jawabin Adam A. Zango, zancen cewa da yana ƙoƙarin bata tarbiyya ta bijire ya so saran Ummi, inda take bayan 'yan awowi da wallafa wannan hira a shafinsa, ta yi wani rubutu a shafin ta ta da hazo. Ummi Rahab ta rubuta cewa, "Na ji kana faɗa cewa wai kana so ka bani tarbiyya, amma na bijire maka. Idan ka ci gaba da neman ɓata min suna da wannan sharrin, wallahi zan tona ma asiri." Inda ta ƙara da rubuta cewa idan kunne ya ji.
Biyu kawai da wannan rubutu ya yi a shafin Ummi ɗin ya samu tsokaci sama da 700 da wani abu, inda aka ringa bayyana ra'ayoyi. Sai dai kaso mafi rinjaye na masu tsokacin ba sa goyon bayan Ummi ɗin, inda wasu ke gargaɗinta akan hanyar da ta ɗauka ba mai ɓullewa ba ce. Yakubu Rudusa mai kamfanin Gwammaja Entertainment ya ce, "Haba Ummi, wannan wani irin post ne? Kada ki dinga biyo 'yan ziga, duk rintsi ɗan adam baya mance tushe ko alheri. Idan aka zo ana zage-zage, menene amfaninsa? Duk mutumin da zai ce wani ya ce maka kaza, tabbas kai ma ya zage ka a can. Ki goge wannan post ɗin. Mace ce ke, idan kin yi hakan dan burgewa, tabbas ba za ki burge ba, sai dai ki jawo ɓatanci ga masana'antar mu. Ban so naga kina irin wannan ba wallahi. Ki hattara kada munafukai su burma ki. Ki goge wannan rubutun." Madan Kware da ku cewa ta yi, "Ke Ummi, ki shiga hankalinki, kina ji na ko? Ba ma son rashin kunya." Inda Official Amina Muhammad ta bata amsa da cewa, "Madan ya kamata dai a faɗa mata gaskiya, wannan ba yi bane." Kebi ɗan gari ko ya ce mata, "Ke kuma wannan jan kunne ne ko kuma neman shiga?" Inda Sani Aula shi kuma ya nasa lokacin da cewa, "Ki yi haƙuri ki fita zancen shi, komai mai wucewa ne, wataran sai labari. Wannan tsakaninku ne, bai kamata a ce kin fallasa sirrin tsakaninku ba. Ya kamata a ce kun sasanta kanku da kanku. Amma ki yi haƙuri, komai mai wucewa ne." Madam 44631 ko ya ce, "Kin ji kunya wallahi, tun kina ƴar ƙanƙanuwa yake tare da ke, ya ɗauke ki matsayin ƴarsa, amma ki nemi ki masa butulci, Allah ya ganar da ki." Inda Ummi M Shugaba ta ce masa, "Malam, baka san komai baka yi shiru kawai." Umar M Sharif Fans Club ko suka ce, "Ayi haƙuri dai." Mujahid ne ya ce, "Dan Allah ke da waye?" Shi ko Umar Big Show yaron Adam ya Zango ce waye, "Tunda ake wannan magana ban taɓa saka baki ba, to Ummi, in wasu na zuga ki, gara ki shiga taitayinki. Idan kuma uwarki ta haife ki da jini, ki faɗi duk abin da yake ranki. Mu mun san rayuwarki gaba ɗaya, kuma ni na san tarbiyyar da aka baki tun kina karamar ki. To wallahi wallahi wanda yake son ki yi wa kazafi yafi ƙarfin duk wanda yake tare da su da wanda suka tsaya miki." Jaruma Hannatu Usman kuma cewa ta yi, "Dan Allah ki cire, kin ji sister?" Aminu sai bata amsa da cewa, "Wanda ya cire ya ci gidansa dan kwal ubansa." Umma Bir ko cewa ta yi, "Ina su ƙyale ta kan mata cire. Naga tun tana jaririya yake renanta, kawai ba ta da tarbiyya wallahi. Kuma laifinsa ne da ya fara dawo da ita fim idan ta ya buɗe." Red Light Production ya ce, "Ki yi haƙuri ƙanwata." Billy Pinky ko cewa ta yi, "Wallahi kada ki biyo mutane su kai ki su baro." Ibrahim Hamis kwa zagi yayi. Gaddafi shi ma zagin ya fara da shi, inda ya ƙara da cewa, "Kin daɗe baki tuna ba. Babu abin da zaki faɗa banda ƙarya, maƙaryaciya ya shiri. Mutum na biye ki da alkhairi kina bin sa da sharri." Sadis Chairman ya ce, "Allah ya kyauta, Allah ya sa mu ji alkhairi." Umar Faruk ya ce, "Ke ma kin fara? Bai kamata ba, babba babba ne, ya kamata ki bashi girman shi, ko ba komai Adamu yayi diya da ke. Kuma ko kina so ko ba kiya so babanki ne. Dole ke da ko ta ina, haba, bai kamata ki yi haka ba." Fauzi 2422 ta ce, "Kanki zaki tona wa asiri yarinya, domin shi komai yayi ado ne, amma har yanzu ƙuruciya ke cinki." Stra Empire shi ma da zagi ya fara. Ce, "Uban waye rubuta miki wannan abin? Dan na san ko sunanki baki iya rubutawa ba." Read me makwaciya ta yi, "Haba sister, bai kamata ba, dan Allah ki cire kin ji." Kaɗan kina daga irin saƙonin da Ummi ta samu a ƙasar rubutun da ta yi. Bayan awa 2 da wallafawa kuma ta goge rubutun daga shafinta. Sai dai da dama wasu sun samu kofin wannan barazana tata, inda aka ci gaba da wallafawa ana tattaunawa akan batun a shafukan sada zumunta. Me za ku ce kan wannan al'amarin?